A yau mun dawo kan ba da sirruka da muke masu sauƙi, kasancewan kwana 2 ba a samu daman yi ba tun da aka yi sallah. Kafin ma sallan mu kwana 2 ba mu yi bidiyo ba, saboda ayyuka da muke yi da ya shafi magunguna na mutane da wanda suka saya ana aika musu. Insha Allah za mu dawo kuma za na jin mu akai akai. Ga sirri nan mai ban al'ajabi da na kawo yanzu. Sirri ne wanda idan kana mu'amala da mutane suka rabu da kai, kana so su dawo, kuma manyan mutane, sannan da kuma ka sake samun wato baƙin fiska manya, to ga abin da za ka yi nan mai sauƙi, ba wani wahala ba. Ba wahalan haɗi sai zafi. Za ka samu lemun tsami guda 9, idan mace ne guda 11. Sai ka samu kaman goran ruwa haka, goran siyon wata haka, ka wanke cikinsa, sai ka zuba lemun tsamin da ka matse ruwan a ciki, ka matse ruwan lemun tsamin a ciki. Sannan sai ka samu gishiri kaman cokali 1, suga cokali 1, sai ka samu ruwa, empty ruwa kaman cikin kofi 1, ka zuba a ciki, sai ka girgije shi, ka bar shi ya kwana. Da safe in za ka fita kasuwa, bayan ka gama aikinka, sai ka ɗau wannan ruwa ka wanke hannunka nan, wannan hannu da ɗayan ka wanke su, sannan ka wanke fuskanka haka, sai ka fita. Za ga abun al'ajabi. Wallahi mutane ne manya za su dawo mu'amala da kai, kuma suna ta bibiyan ka, za su taimake ka. A yi sharing domin amfana al'umma na baki ɗaya. Sannan akwai sirrukan da TikTok ba ta bari mu kawo su, sai su yi su cire bidiyon ko su sa mana warning a account. To muna ɗaura a YouTube channel namu, Taskar Asirai Malam TV, za ku iya zuwa wurin ku gani. Kuma kar a manta da sabulai da muke sayarwa na warware sihiri, irin sabulun jalfu wanda yake warware sihiri kowane iri, mayu, iska da hayaƙai daban-daban, da zobuna ingantattu, da turarukan ayyukan almajirci kala-kala, duk ana samu a wajenmu, da magunguna. In kana da wani damuwa ko ciwo personal da yake damunka, za ka iya tuntuɓar mu a namban mu ko ka yi magana da mu a WhatsApp 08144698283. Masha Allah. Idan kana neman farin jini mai ƙarfi a cikin harkokinka na kasuwa ko mu'amalanka na ofis ko tsakaninka da manyan mutane ko da mutane ma baki ɗaya, kake neman farin jini da ɗaukaka a cikinsu da samun ci gaba da alkhairai tattare da su, to ga wasu abubuwa guda uku, ko in ce aya biyu da sunan Allah ɗaya da zaka rubuta. Kowanne zaka rubuta ko ka sa a rubuta maka shi ƙafa 22,222. Na farko za a rubuta maka warafa'nahu makanan aliyya ƙafa 22,222. Sannan a rubuta maka warafa'na laka zikiraka ƙafa 22,222. Sannan a rubuta maka sunan Allah ya wadudu, ya wadudu, ya wadudu, ya wadudu 22,222. To in an rubuta maka, a tabbatar ya cika, kuma kar a rage, kar a ƙara adadin, daidai za a rubuta shi. Yawwa, to sai a samu lemun tsami guda 20, a samu gishiri cokali 1, a samu wato wannan suga cokali 1, a samu zuma cokali 1. To sai a samu ruwa mai kyau, ko ruwan Zamzam ko ruwan sama ko ruwan ma'uwardi, duk dai ko ruwa dai mai kyau kawai. Yawwa, sai wato ka haɗa su, a cikin wannan ruwa za ka zuba wa'innan abubuwa da na faɗa. Ka yanka lemun tsamin ka matsa, ka zuba gishiri cokali 1, zuma cokali 1, sannan ka zuba wato suga ne ko? Eh, suga, abubuwa ukun nan. Sai ka gauraya, ka gauraya, ka gauraya. To da wannan ruwa za ka wanke rubutu. In ka wanke wannan ruwa, kullum za ka na shan shi kaɗan da safe, za ka na shan kaɗan da daddare. Sannan za ka na shafa jikinka duk lokacin da ka sha, za ka ɗan shafa jikinka da niyyar Allah ya baka karɓuwa a garin da kake, a cikin abokanai, cikin mutane.
Ka samu ɗaukaka da farin jini bi'iznillahi ta'ala. Duk wanda ya wannan aiki zai wa Allah godiya. Kuma ana sha ana shafe jikin na kwana 20 daidai. Eh, na kwana 20 daidai bi'iznillahi ta'ala. Anan za mu dakata, sai a yi sharing domin alfarman shugaba alaihi salatu wassalam, a yi liking kuma a yi comment da rubuta salatin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Masha Allah. Assalamu alaikum. Ga wani sirri shi ma mai matuƙar kyau da ƙarfi akan matsalolinka. Ina wanda ya ce ake cewa harkokin shi ya lalace ko kuma harkokin ya lalace? Ina kuma wanda yake so wato harkokinsa su buɗe? Ina wanda aka mai binne harkoki ya lalace? Kowane irin abu da ya shafi ci gaban al'amurorinka aka binne, kake nema ka taso da shi ko ka dawo da shi, ko kuma a da harkokinka yana tashi, yana tafiya normal, amma yanzu ka ga yayi sanyi, ya koma kuma ya lalace. To duka wannan za ka yi. Ko wani ƙulli ne a jikinka, ko ma menene yake damunka, ka samu ruwa daga rijiyoyi daban-daban, ruwaye daban-daban, rijiyoyi bakwai. Ka samu kawai misali cikin kofi kowane rijiya, ko kuma cikin ƙananan goran ruwa ɗin nan, ka ciccika su rijiya daban-daban, rijiya bakwai. In ka ciccika, to sai ka samu wato wani babban roba haka mai marfi, sai ka zuba su a ciki. Sannan ka samu lemun tsami guda bakwai, ka yanka, ka matse ruwan a ciki. Ka samu gishiri ƙaramin cokali, wato ƙaramin cikin cokali bakwai ka zuba. Suga ƙaramin cikin cokali bakwai ka zuba. Sai ka karanta Fatiha ƙafa bakwai, kowace Fatiha da bismillah, ka tofa da salatul fati. Amma yanda ake in kai bismillah rahmanir rahim, in ka karanta Fatiha, sai ka karanta salatul fati ɗaya, sai ka yi addu'o'i, ka faɗi buƙatunka, sai ka tofa cikin goron. Na biyu ma bismillah rahmanir rahim, ka karanta Fatiha da salatul fati, ka faɗi buƙatunka da niyoyinka, sai ka tofa a goron. Haka sai ka yi ƙafa bakwai. Bayan ka kammala, sai ka ɗaura wannan gora ka ajiye shi sai ya yi kwana 7. Ko wannan roba da ka zuba ruwa da ka haɗa su, sai ya yi kwana 7, sai ka ɗauko ran na takwas, za ka na zubawa a ruwan wanka, kana wanka da shi kaɗan kaɗan, sannan za ka na shan kaɗan kaɗan. Bi'iznillahi ta'ala, in dai matsala ne na lalacewan harkoki ko na nauyinsu ko na wasu matsaloli a kasuwancinka, bi'iznillahi ta'ala zai warware. Za ka nemi wannan sirce-sircen duk ka rasa, za ga al'amurorinka ya dawo bi'iznillahi ta'ala kamar da. Yan uwa, sai a yi sharing da liking, kuma a yi following namu, a rubuta salatin shugaba alaihi salatu wassalam a comment section. Kuma yan uwa, dan Allah dan Annabi, a yi wa yan uwa sharing domin zai amfani al'umma Annabi. Masha Allah.